Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da matsalar tsaro wacce take ci gaba da addabar al'umma, musamman abin da ya shafi sace ɗalibai, wanda bayan sace ɗaliban jihar Kebbi gashi kuma yanzu an je jihar Neja an kuma sace ɗalibai sama da mutum 100. Kamar da rahotanni suka ce, wato 'yan bindiga sun kai hari akan mashina inda suka kutsa cikin ƙaramar hukumar Agwara a wani yanki da kira suna Papiri, sannan suka afka cikin wata makarantar coci mai suna St. Mary Catholic. Makaranta ce ta Kiristocin Katolika. Suka je suka yi awon gaba da ɗalibai waɗanda suke 'yan bodin. Wannan ya faru daga misalin ƙarfe 2 zuwa 3 na dare, kamar da rahotanni suka nuna. Sun zo akan babura akalla guda 60, kamar yadda wani kabila ya faɗa cikin wani takaitaccen bidiyo wanda yake yawo a kafafen sadarwa na zamani.
Nigerians, so yesterday night, yesterday's date is the 20th of November 2025. Yesterday night, today is the 21st. Bandits in their numbers attacked, they stormed St. Mary Primary and St. Mary Private Primary and Secondary School, Papiri Agwara Local Government Area of Niger State. They stormed that school yesterday night. These guys came with over 60 motorcycles. 60. I'm just telling you fact. 60 motorcycles, and they came also with van. They came with van. Now, that school is a boarding school, a mixed boarding school with boys and girls. They kidnapped over, right now, I can't give you the exact number of students or pupils that are missing, but it is over 100. 100. I'm telling you that fact. Over 100 people are said to be missing, including teachers and students. This one happened yesterday night in Niger State here. Papiri, the school name is St. Mary Private Primary and Secondary School, Papiri, Agwara Local Government Area of Niger State. These guys came with over 60 bikes and van. Right now, we can tell you, I can confirm to you right now that the number of people that are missing is not yet verified, but we are looking at over 100 because the van that they came with was full. It was full. It was so. So guys, these guys have started going to schools now. See, we are at war. You know the story. We are at war with bandits. So now they have shifted attention to schools now. They have now shifted attention to boarding schools. You know, on Sunday, it was Maga where they kidnapped 25. We are still looking for the 25 that they kidnapped, oh, yet to be found, oh. They kidnapped another one again yesterday night.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan abu ya kazanta, kuma sata ɗalibai a Najeriya ba bakon abu ba ne. A kusan tun daga shekara ta 2020, tun daga sace 'yan matan Chibok wanda aka sata, gabanin haka aka yi wata ƙididdiga cewa akalla an sace kimanin ɗalibai guda 1,000 tun a wancan lokaci, wanda wannan shine mataki na farko da 'yan ta'adda suka huda saka ga jini. Tun daga wannan lokacin kowace ƙungiya ta ta'addanci in ta zo Najeriya ba ta da wani hadafi sama da sace ɗalibai. Wanda yana tabbatar muku a cikin sace ɗalibai ba wai manufa ce kawai ta karɓar kuɗin fansa ba, akwai ƙoƙarin gwada rashin tsaro na tsaron Najeriya ga duniya baki ɗaya. Ma'ana 'yan ta'adda suna su tabbatarwa da duniya raunin tsaro da ake da shi a Najeriya. Kuma ko da Najeriya ta so ko da ta ƙi, matuƙar za a iya zuwa makaranta a cikin wata jiha a keta dazuka a ɓatar da waɗannan ɗaliban har a zo ana cewa sai an biya kuɗin fansa, tsaron Najeriya ya sami rauni. Duk duniya idan ba Najeriya ba, ina ne ake irin haka? To saboda haka an sace waɗannan ɗalibai an tafi da su kuma an shiga damuwa. Ko da yake shugaban ƙasar Najeriya ba da umarni ga Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, da cewa ya koma jihar Kebbi har sai an kuɓutar da waɗancan. To abin tambaya, su kuma waɗannan fa za a turo, waye zai zo kenan? Sai shi kuma Badaru ya taho da kansa ya tare a ainihin wato jihar Neja har sai an kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Hakika wannan musiba ce mai girma.
Wasu ma na ganin kamar tsige Christopher Musa na ɗaya daga cikin dalilin da ya taɓarɓarar da tsaro a Najeriya, duba da ƙoƙarin da shi yake yi, ko da Kirista ne amma ɗan arewa ne. To kuma dai menene hakikanin gaskiya? Allah ya jarrabe mu, kuma a iya samun arashi bayan tsige shi ɗin waɗannan abubuwa su faru. Ban manta da yunƙurin juyin mulki da aka zargi an yi ba, ko da yake sojojin Najeriya sun musanta hakan. Duka wanda yana maka yadda tsaron Najeriya ya shiga halin ha'ula'i. Abin tambaya a nan shine, ta ina ne 'yan ta'adda suke samun madadi, suke samun makamai? Ta yaya aka yi tsaron Najeriya ya rauni irin raunin da ya har ta kai ga makamai na zuwa hannun 'yan ta'adda waɗanda ake zargin ma sun fai irin makaman da ke hannun wasu daga cikin jami'an tsaro? Ta yaya ne mutanen da ke rayuwa a cikin dazuka tsakanin 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan ta'adda na Fulani masu ɗaukar makamai suke kama mutane suna kai hari a cikin birane? Ta aka har suke nema su a nuna su a matsayin kamar ma sun fi sojin Najeriya a ƙarfi? Hakikanin gaskiya, 'yan ta'adda suna samun makamai ne mutlaƙan daga ƙasashen waje, ko da yake wani lokacin sukan samu ta cikin gida, kuma hakan ya biyo bayan wato dukkan wato taɓarɓarewar tsaro da aka fara samu a cikin Najeriya. Tun lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari ya wani zargi da muka taɓa tsokaci akai, ko da ke mun sha magana akai ba ɗaya ba biyu ba, inda ya ce Najeriya ba ta zauna lafiya ba har sai rikicin Libya ya ƙare, sakamakon makaman Libya ne suke shigowa Najeriya. Domin tun bayan kashe Muammar Gaddafi, a 'yan tawaye sun fasa rumbunan makamansa waɗanda ya ta tarawa, waɗanda makamai ne na tashin hankali, miliyoyin makamai ne masu yawan gaske, waɗannan makaman an ce ya tanade su ne domin haɗa kan ƙasashen Afirka, wanda Najeriya tana ciki, Nijar tana ciki da sauran ƙasashe na Afirka manya, domin karya lagon wato mamayar Turawan Yamma a ƙasashenmu na Afirka da samar da kuɗin Afirka, wanda ya san abin da zai biyo baya na barazana, bai shelanta hakan ba sai da ya tanadi makamai. Ya nasa gano irin wannan tsaro da yake da shi da irin waɗannan manyan makamai da yake tanada domin kare Afirka, sai aka yi masa sharrin cewa wai yana ƙoƙarin samar da makaman nukiliya. Nan ne fa ƙungiyar tsaro ta NATO ta shigo, suka yi haɗaka, suka yi yanda suka yi, sai da aka wulaƙanta Muammar Gaddafi. To tun daga wannan lokaci makamansa suka faɗa hannun 'yan tawaye, kuma suke shigowa ƙasashenmu na wato na Najeriya ta hanyar ƙasashen yankin Sahel. Ko da yake ana kallon wani abu ma da gayya Turawan Yamma ke baza waɗannan makamai, wato makaman da aka tanada domin yaƙar 'yan mamaya waɗanda ke mulkin mallaka a Afirka da sunan demokuraɗiyya, waɗannan makaman da su za a amfani wajen yaƙar waɗannan ƙasashe. Shi sa Buhari ya ce ba za a samu zaman lafiya a Najeriya yadda ya kamata ba sai matsalolin Libya sun ƙare sakamakon makamansu da suke saɗaɗowa. A ba shakka makamai suna shigowa Najeriya ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai hanyoyin Sahel, ƙasashen Sahel, misali Nijar, abu ne sananne, an sha kamawa a sun biyo ta wannan hanya. Wannan kuma daga cikin dalilai na rufe boda da shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari. Haka zalika Chadi, haka zalika Kamaru, an sha samun wannan. Haka zalika ta wato manyan tashoshin jiragen ruwa, misali ta Afafa Lagos, nan ma an sha kama, kamar da jami'an kwastam suka sha faɗi cewa sun kama wato manyan kwantenoni makare da makamai a ƙarƙashin kayayyaki. Duk waɗannan hanyoyi ne da ake shigar da makamai daga ƙasashen waje ake cutar da mutane. Haka zalika yin amfani da ɓoyayyun hanyoyi, misali bi ta cikin dazuka inda ba iyakoki ba ne, haka zalika bi ta ainihin cikin ƙauyuka, dukkan hanyoyi ne da makamai suke zuwa. Kai hatta ta kan iyakan ma sukan iya biyowa, duba da iyakokin Najeriya, iyakan Najeriya da ƙasashen Sahel tana da nisa sosai, tazarar ta yi yawa, dubunnan wato kilomitoci ne tsakanin wato faɗin ita wannan wato iyaka. Shi yasa ba zai a baza jami'an tsaro yadda ya kamata ba, ko ba a isa a katange ba saboda yawan nisanta. Wannan yana ba makiya dama su shigo da makamai cikin sauƙi. Ba shakka wannan jarrabawa ce ta sami Najeriya. Kuma bayan wannan akwai zargin da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu ya taɓa yi, wanda mun sha tsokaci a kai a baya, shine zargin cewa makaman jami'an tsaron Najeriya na soja da 'yan sanda ana zargin suna zuwa hannun 'yan bindiga, inda ya ce sun yi bikin ƙona wasu makamai da yawa waɗanda suka samu a hannun 'yan bindiga, waɗanda aka saka samu ta haramtacce hanya. Waɗannan makaman kuma na jami'an tsaron Najeriya ne. Zarge-zarge da yawa cewa ana zargin wasu bara gurbin jami'an tsaro da siyar da makamai ga 'yan bindiga, sai kuma zargin fasarin bana da suke in sun kai hari wasu sansanoni na soji ko 'yan sanda su kwashe makamai. Duka waɗannan suna cikin hanyoyi da suke samun makamai. Ga kuma zargin cewa wasu daga cikin makiya suna jefo musu makamai ta saman jirage da sauran zarge-zarge da aka shayi a baya. To bisa wannan kaga kenan halin da ake ciki a Najeriya yanzu aiki ne gagarumi ga sojojin Najeriya, ga gwamnatin Najeriya, ko mu ce gwamnatocin Najeriya, domin tun daga lokacin Yar'adua matsalar ta fara, da Boko Haram aka fara buɗe mana musiba, ba a yi nasarar karya ta'addanci ba sai abin da ya gaba.
Haka yanzu ma muna fata Allah ya tsayar akan wannan gwamnatin, to amma muna jin tsoron kada gwamnatoci masu su gaji abin. Fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Daga nan za mu gane cewa muna buƙatar tsananin addu'a, tsananin addu'a, domin wasu manyan ƙasashe ne ke da buƙatar jefa ƙasar mu a cikin bala'i. Sannan idan muka duba yadda matsalolin ke ta gaba, muka duba yadda misali ake amfani da 'yan sa kai, wani lokacin ƙungiyoyin ta'addanci sai a samu wasu suna rikici da wasu. To idan muka duba matsalar 'yan sa kai ɗin nan, za mu ga cewa ƙungiyoyin sa kai sukan yi abubuwa da suke ƙara tunzura 'yan ta'addar daji, suna ƙara faɗawa cikin ayyukan ta'addancinsu. Ana jin tsoron kada hare-haren su yawa, a ci gaba da samar da ƙungiyoyin sa kai. Waɗannan ƙungiyoyin sa kan suna iya ƙarfi, Najeriya ta faɗa cikin yaƙin basasa irin wanda yake faruwa a Sudan, ko da yake shi wancan yaƙi ne tsakanin 'yan tawaye da gwamnati. To amma mu ma idan ƙungiyoyin suka yi ƙarfi, suka yi yawa, suna iya afkawa gwamnati. Tunda haka shi yanzu ana zargin an fara yunƙurin juyin mulki. Idan aka samu wasu ƙungiyoyi na soja suka haɗe da 'yan bindiga da ƙungiyoyi daban-daban, abin da ya faru tsakanin gwamnatin Sudan da RSF yana iya faruwa a Najeriya. Babu abin da ya kamace mu sama da addu'a akan Allah ya kawo Najeriya aminci ya kuɓutar da mu daga sharrin maƙiyanmu. Bari mu koma kan batun sace 'yan mata a wato jihar Neja bayan sace na wato jihar Kebbi. Bari mu kalli waɗannan bidiyoyin waɗanda suke kunshe da magana akan wannan musiba da ta faru da kuma tsokaci na Sheikh Abubakar Imam Masallacin Kandahar, wanda aka fi sani Malam Abubakar Kandahar, game da matsalolin tsaro da suke addaba mu da ma tuhuma ta yaudara da Amurka ke yi wai ana kashe Kiristoci, inda ya bayani filla filla yana mai lissafo jihohi da yankuna daban-daban da ake ta kashe musulmi, ana ta jefa yankunan su a cikin fargaba da razani daga jiya zuwa yau. Ina nufin daga abin da ya faru a baya da abin da yake faruwa zuwa yanzu. Mu kalli waɗannan bidiyoyi, suna da matuƙar muhimmanci akan wannan batun.
Mun dage da addu'a wajen ganin waɗannan yara sun kuɓuta. Na farko, ba a san wani hali suke ciki ba yanzu, suna mace ko suna raye. Muna dai addu'ar Allah ya sa suna raye kuma su kuɓuta daga hannun waɗannan azzalumai. Abun da zan yi magana a kansa shine, wato har kullum mutanenmu na arewa, irin waɗannan abubuwa in sun faru ba ma tashi mu dage da addu'a. So ya kamata a ce mu yi addu'a, addu'a ita ce matakin farko. Sannan kuma gwamnan Kebbi Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu Garkuwan Zuru, ya kamata a ce ka ɗauki wani action babba akan wannan al'amari. Amma har yau ɗin nan ba mu ga wani babban yunƙuri da gwamnatin jihar Kebbi ta yi akan ɓacewar waɗannan yara ba. Wannan abin takaici ne. Sai jiya muke gani a labarai cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya turo ministan tsaro ƙarami Matawalle jihar Kebbi, wai kar ya koma Abuja har sai an samu waɗannan yara. So Asiwaju, mu wannan ba shine abin da muke so ba. Muna da Chief of Army Staff a ƙasar nan, muna da kuma IG of Police, dukkaninsu babu wadda bai fi Matawalle sanin harkar tsaro ba. Matawalle fa tsohon gwamna ne, aka zo aka ba shi ƙaramin ministan tsaro. To mu ba wannan ba shine damuwar mu ba. A ɗauko ko Chief of Army Staff a kawo shi, ko IG of Police a kawo shi, da duk wasu masu ruwa da tsaki a harkar tsaro wadda suke cikin uniform, su ya kamata a kawo jihar Kebbi, a yi ta ƙoƙari har a ga an dawo da waɗannan yara gidan iyayensu. Amma matuƙar ba a yi haka ba, mu ba a burge mu ba. Za mu ci gaba da addu'a insha Allah, da wanda yake da hannu akan sace yara a jihar Kebbi, da wanda ya ba da shawari, da duk wanda yake da ruwa da tsaki a ciki, wallahi za mu masa addu'a, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Mu dage da sallar dare, domin wallahi abu ne karɓaɓɓe wanda Ubangiji ne ya faɗa. Jihar Kebbi, ya kamata a ce kun shiga alhini sosai. Yau an ɗebe guda 25, gobe ba a san nawa za a ɗiba ba. To ya kamata a mai da hankali. Kwanan nan a social media an ɗan yi sa'insa tsakanin Nyesom Wike da wani soja AM Yarima. Social media ta ɗauka ta ko'ina, ana ta magana kan cewar AM Yarima da Wike ta ko'ina, Bahaushe da Inyamuri. To amma abun takaici Hausawanmu shine yau an ɗebe yara guda 25 a jihar Kebbi, amma Hausawanmu 'yan arewa ba sa ma magana a social media. To me ja haka? Wallahi wannan rashin ci gaba ne, rashin kishi ne, rashin kuma damuwa ne da nuna kulawa. Muna kira da gwamnati da ta yi gaggawar ɗaukan mataki akan wannan lamarin, domin wallahi muna gaya wa Allah, kuma Allah yana amsan addu'ar mu. Wannan abu da ya faru, Ba za mu kira shi a matsayin kaddara ba, sakaci ne na gwamnati. Ya kamata a ce gwamnati ta gyara, ta lura. Yau inda a ce a jihar Legas ne aka ɗauki yara guda 25, na rantse Allah da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. In ba su dawo gida ba, to an san inda suke kuma an san halin da suke, kuma gwamnati za ta biya kuɗin da za a karɓe su. To wai me yasa ma gwamnati take sakana da harkar ilimi ne a wannan ƙasar tamu? Har a ce wai makaranta ko wani waje daban a zo ya ɗauki yara a tafi da su jeji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba abu ne mai da zai haifar da ɗa mai ido ba nan gaba. Ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa akan waɗannan matsaloli da suke faruwa a wannan ƙasar. Muna fatan Allah ya amshi addu'ar mu, Allah ya kuɓutar da waɗannan yara, Allah ya kiyaye na gaba. Assalamu alaikum, naku Musa Jibrin Silva har kullum.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Zuciyata cike take da baƙin ciki da nauyin damuwa yayin da nake rubuta wannan wasiƙa. Labarin sace ɗalibai mutum 25 'yan mata ya girgiza zukatanmu ƙwarai da gaske. Wannan ba abu ne da ya shafi al'ummar jihar Kebbi kaɗai ba, abu ne wanda ya shafi 'yan Najeriya baki ɗaya a matsayinmu na al'umma da ke rayuwa a ƙasa ɗaya. Ina tunanin halin da iyaye suke ciki, dare babu bacci, zuciya cike da tsoro, hawaye marasa ƙarewa, addu'o'in da ke fitowa daga zuciya mai rauni. Wallahi muna tare da ku, muna jin zafin da kuke ji, muna roƙon Allah ya sanya wannan jarabawa ta zamanto kayan lada a gare ku, ya kuma ba ku ƙarfin zuciya a wannan mawuyacin lokaci. Waɗannan yara ba mu manta da su ba, burinsu, murmushinsu da makomarsu suna da mahimmanci a gare mu duka. Muna kuka tare da ku, muna addu'a tare da ku, muna fatan Allah ya kawo su lafiya, ya tsare su a duk inda suke, ya mayar da su cikin iyalansu cikin kwanciyar hankali. Ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya, ba ku kaɗai ba ne ba, dukkan 'yan Najeriya muna tare da ku a cikin wannan baƙin ciki. Muna roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya rarrashi zuciyoyinku, ya dawo da yaranku cikin aminci. Muna muku addu'a da fatan alkhairi. Ya Ufafura NR.
Ya ku ‘yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu laifi kafin ƙarƙar wannan jawabi mai tsokaci da abin da muke ji muke gani yake faruwa a wannan wato ƙasa tamu, wanda ya shafi rayuwarmu, ya shafi makomarmu, ya shafi al'ummarmu. Dole mu yi tsokaci a kansa, dole mu nuna mun sani kuma muna gani kuma mun san me ake yi. Kowa ya ji, ya gani, ya sani sabon shugaban hukumar zaɓe ta INEC da aka zaɓa a matsayin shi ne shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Joshua Amupitan. Wannan farfesa, wannan mutum tun gabanin zaɓen kan wannan kujera yana daga cikin mutanen da suka bayyana ƙiyayyarsu da adawarsu ga Najeriya da 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman al'ummar musulmi, da abin da ya rubuta ya kai wa iyayen gidansa Amerikawa, shi da ire-irensa Kiristoci wanda suke tuhumar musulmi wai suna yi wa Kirista kisan kiyashi, suna yi wa Kirista kisan gilla a arewacin Najeriya, da ƙarerayi munana wadda ƙarerayinsa ba su tsaya ba har sai da ya aibata jihadin Shehu Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala, daular ɗan Fodiyo, saboda ƙiyayya da gaba da addinin musulunci da musulmi. Ya kwashi irin wannan ƙarerayi da ya rubuta tare da makamantansa 'yan kanzagi jiharsa bai kamata a ce an sa shi ba, wanda babu wato adalci a tare da shi, wanda mutum ne maƙaryaci mayaudari, wanda idan muka kalli abin da ke faruwa na wannan kashe-kashe na ta'addanci da ake yi musamman arewacin Najeriya, a ina ya fi aukuwa a Najeriya? Shin a kudancinta ne ko a arewacinta ko a ina? Za mu ga cewa babu shakka jihohin da suka shafi arewacin wannan ƙasa, inda nan ne mafiya yawan population na musulmi suke a zaune a wurin, a nan wannan Kisan gilla na ta'addanci yake faruwa. Misali, mu kalli jiha ta ɗaya, ita ce Katsina. Su wane ne majoratin population ɗin yawan mutanen mazauna jihar Katsina, musamman ƙauyuka, musulmi ne ko Kirista? Mun riga mun san wannan. Su wane ne ake shiga ƙauyukansu a yi kidnapping ɗinsu, a kashe na kashewa, a ƙona gidajensu, a kwashe dukiyoyinsu, a yi musu kisan gilla ba shiri, su bar mazaunansu da garurukansu? Musulmi ake wa haka a Katsina ko Kirista? Mu zo mu duba mu ga jiha ta biyu, jihar Zamfara. Su wane ne mafiya yawan population ɗin mazaunan wannan jiha, musulmi ne ko Kirista? Su wane ne ake shiga ƙauyukansu a yi musu kisan gilla, a yi kidnapping ɗinsu, a yi fyaɗe ga iyalinsu, a yi musu ta'addanci, a ƙwace musu dukiyoyi? Musulmi ake yi wa haka ko Kirista? Mu tafi jiha ta uku, jihar Sokoto. Su wane ne mafiya yawan mazaunan wannan jiha? Suwa ake yi irin wannan ta'addanci? Shin musulmi ne ko kuma Kirista? Mu tafi jihar Kebbi. Su wane ne mafiya yawan majoratin mazauna wannan jiha, musamman a ƙauyukanta da gefukan wannan jiha daban-daban, wanda ake yi wa wannan ta'addanci da kisan gilla? Su wane ne, musulmi ne ko kuma Kirista? Mu tafi jihar Neja. Haka shi ma za ka ga ko da akwai Kiristoci, mafi yawan wanda abin yake shafa na irin wannan kisan gilla za ka ga cewa musulmi ne dai. Mu taho jiha ta shida, ita ce Kaduna. Ko da akwai Kiristoci a cikinta, za ka ga mafi yawan dai wanda wannan kisan gilla ya shafa su ne musulmi. Ko da ya shafi Kirista, za ka ga musulmi sun fi yawa. Mu taho jiha ta bakwai, jihar Maiduguri. Su wane ne mafiya yawan wanda 'yan Boko Haram suka yi wa kisan gilla a masallatai, a kasuwa, a ƙauyuka, a garurruka, a cikin gari, a cikin gidaddaji? Su wane ne mafi yawan wanda abin ya shafa, musulmi ne ko Kirista? Ya kamata mu san wannan, ko mun san wannan, ko muna iya ba da ansar wannan. Mu dawo a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a kusa kusan nan mu kalli wannan jiha tamu ta Kano, mu kalli yankin Shanono da ke fukanta wanda aka yi wa mutane kisan gilla. Su wane ne aka kashe a nan, musulmi aka kashe ko Kirista? Kada mu manta abin da ya faru shekarun da suka wuce a babban masallaci na Kano na mai girma mai martaba Sarkin Kano, wanda aka yi kisan gilla a irin wannan rana ta Juma'a ga al'ummar musulmi. Shin musulmi ne aka kashe a wannan wuri ko kuma Kirista? Duk wannan yana na a ƙididdige, a rubuce a tarihin Najeriya, ba zai taɓa wankuwa ba, don ba ruwan da zai wanke shi. Irin waɗannan ayyuka na ta'addanci da waɗannan ƙungiyoyi suke yi, irin su Boko Haram, irin su Bandits, irin su Lakurawa, irin su Ansaru, irin su Yamudawa da ire-irensu, ga wa suke aiwatar da waɗannan ta'addanci nasu? Shin ga Kirista ne ko kuma ga al'ummar musulmi? Duk waɗannan abubuwa, mu sake komawa yankin wato Taraba ko Adamawa, za mu ga mafi yawan faɗan da ke faruwa a nan tsakanin waɗansu ƙabilu ne guda biyu, su ne Jikunawa da Tibi, wanda mafi yawansu Kirista ne, suke ya faɗa da juna na ƙabilanci, suke kashe junansu, mafiya yawansu kuma Kiristoci ne. Mu dawo mu ga abin da ke gudana a Jos. Ina ne aka tare mutane cikin bus ɗinsu suna tafiya kan babban titi, za su tafi ɗaurin aure ko wasu harkokinsu, aka kashe su, aka ƙona su a cikin motar gabaki ɗaya? Musulmi aka yi wannan ta'addanci ko Kirista? A wannan yanki dai na Jos haka aka kashe babban janar ne ko kanar, wato alƙali, kan hanyarsa aka yi masa kisan gilla, aka ɗauke shi da motarsa aka wulla shi cikin kogi. Kowa ya ga wannan, ya san wannan. Mafi yawan ko wasu lokutan da za ka ce rigingimu ko faɗan da ke faruwa a Jos, za ka ga mafi yawa Tsakanin makiyaya ne da kuma wato manoma. Wani lokaci akan ɗan samu abinda wato yakan faru cikin gari a ce na faɗa na addini tsakanin musulmi da kirista, wannan faɗa ne na addini, wanda duk wannan su ne irin abubuwan da suke faruwa a wannan gurare. Don haka ina wannan mutum Joshua ya samu wannan ƙarya da wannan da'awa tasa ya kaiwa wato wanda yake azzalumin shugaba irin Trump da 'yan kanzaginsa cewa wai ana yi wa Kirista kisan gilla wato a Najeriya. Da haka muke kira ga mai girma shugaban ƙasa da majalisar dattijai da ta wakilai, lalle su gaggauta cire irin wannan mutum daga wannan makami, don bai cancance shi ba, don mutum ne na farko a mataki na farko maƙiyin ƙasa wanda yake jawo wa ƙasa bala'i da musiba, ya ce a kawo mata hari, a ragargaza ƙasar, a kashe mutanen ƙasar, a kwashe tattalin arzikin ƙasar, Turawa su tafi da shi. Wannan mutum ta wace fuska, ta wani irin me aka kalla, ko babu irinsa wanda zai iya riƙe wannan kujera sai shi aka baiwa wannan mutum maƙiyin Najeriya irin waɗannan ko wannan kujera wanda bai cancance ta ba ko kusa. Shi yasa za ka ga abun mamaki, jiya ne ko shekaran jiya wani ɗan majalisa daga cikin 'yan majalisar wato Amurka, Riley Moore, ya fito yana cewa wai 'yan matan da aka kama a jihar Kebbi a cikin wato ƙaramar hukumar Danko Wasagu, wasu 25 da aka yi kidnapping ɗinsu, wai Kiristoci ne, in ji wannan ɗan majalisa ba Amurke. Ka ji wani arne ɗan uwansa ya raɗa masa ƙarya, yana yaɗa ƙarya, wanda abinda ya ware wannan magana sai gashi shugaban ƙaramar hukumar wannan wato ƙaramar hukuma da ake kama waɗannan 'yan mata 'yan makaranta ta Danko Wasagu ya fito ya karanta sunayen ɗaliban nan su 25, dukkansu sunaye ne na musulmi, babu sunan Kirista ko wani arne ko ba maguje ko ɗaya, wanda wannan ya tabbatar da ƙaryar wancan Riley Moore da wanda ya gaya masa ko ya kwafa masa ko ya naƙanta masa wancan ƙarya. Wannan bai zama abin mamaki a gare mu a matsayinmu na musulmi. Kullum muna karanta Alƙur'ani, za mu ga cewa wannan abin da muke ji ko muke gani ko ake ƙoƙarin ɗauka bai zama abin mamaki gare mu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin sura ta 60 Mumtahana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa yana cewa in yasqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su' wa waddu law takfurun. Haka Ubangiji ya faɗa cikin wannan sura aya ta 2. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in yasqafukum, waɗannan arna, waɗannan maƙiya, in suka samu dama a gare ku, in yasfaru bikum mutamakkinina minkum, in suka samu wata dama ko fawa a kanku, fi makanin ma a ko ina ne a duniya, yadda za su zame muku yakunu lakum a'da'a, za su zame muku maƙiya, ai la ya'tarifuna lakum bi mawaddatin, ba za su taɓa nuna muku wata ƙauna ko soyayya ko dangantaka ko zaman ƙasa ɗaya ko wata alaƙa makamanciyar wannan ba, ba sa duba wannan. La yarqabuna fikum illan wala zimma, ba za su taɓa duba wani alƙawari ko wani mutunci tsakaninku da su ba. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, haka za su shimfiɗa muku hannayensu da duka da kisa da adawa da zagi da cin mutunci. Wa alsinatahum, haka za su buɗe bakunansu da zagi da cin mutunci da ƙazafi akan ku ko musulmi. Ƙarshe Allah ce wa waddu law takfurun, nufin su, buƙatar su ku zama kafirai, ku zama arna, yadda suka zama kafirai, suka zama arna, suka zama mushrikai, suka zama maƙiya Allah da manzo, kuma so suke ku zama haka, sai ku zama daidai, sai ku daidaita yadda za ku yi asarar duniya ku da lahira kamar yadda suka yi. Nas'alu Allah salamata wal afiya fi dunya wal akhirah.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar.
Ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.